Gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka sako da ya kamata a isar an isar. Ina addu'a Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe, Allah ya saka da alkhairi. Wannan ba kare kai ba ne. Kamar yadda ya faɗa, ya za a tsirar da imanin al'umma. Idan aka yi shiru ba a bayani wa mutane shubuha da abubuwa iri-iri, duk lokacin da aka zubar da daraja da martaba na malumin addini, to babu wanda zai saura da martaba a bayan ƙasa. Alƙur'ani ya ba mu labari, al'amari idan ya rikice wa mutane, tashin hankali idan ya zo, babu inda ake komawa sai zuwa ga maluma na addini don a samu sauƙi. Ya yi misali da ruwa, in aka samu dauda ko aka samu ƙazanta ko aka samu najasa, da ruwa ake wankewa. To amma idan ruwan kuma ya zamanto shi ne ya gurɓace, to ya za a wanke shi? Saboda haka wajibi ne malamai su girmama al'ummarsu. Duk al'ummar da bata girmama malumarta ba, al'ummar nan za ta yi kama da Yahudawa. Allah ya la'anci Yahudawa saboda sun kasance malamansu za su ga ana yin abin da ba shi da kyau, amma ba su iya hanawa saboda kwaɗayi. Idan mai laifi na laifi suna kallo ana yi, ba za su iya yin magana ba, har sai da Allah madaukakin sarki ce lu'inal ladina kafaru min bani Isra'ila.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Wa kanu yatadun. Kanu
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون.
yaya lu'inal ladina kafaru min bani Isra'il. Allah an ci waɗanda suka kafurta daga cikin bani Isra'il ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, dhalika bima asaw wa kanu yatadun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'alun. An tsine musu albarka da malaman da shugabannin. Allah ya ce tsinannu ne, an tsine musu, an la'ance su waɗanda suka kafurta daga cikinsu. Menene yasa aka tsine musu albarka? Idan sun ga ana barna, kanu la yatanahawna an munkarin falu, in sun ga ana yin abu mara kyau ba su iya hana. Za a yi abu mummuna a gaban su ba za su hana saboda abin da za su samu. Malaman musulunci ba haka suke ba. In sun ga ana barna za su faɗi, za ku shaide mu, kuma za ku yarda da abin da ake yi. Wallahi ba mu taɓa shiga wurin wani mai mulki komai girmansa komai darajarsa mu kasa gaya mishi gaskiya ba. Ina tunawa Malam Kabiru Gombe, sakatare janar, wani gwamna cikin gwamnonin Najeriya da muka je muka yi mishi nasiha, muka ja hankalinsa, ƙarshe cewa ya shi so yake Allah ya sa ya gama gwamna ya komo ya zamanto SA nawa. Sakatare, an yi haka ko ba haka ba? Yace shi yana gwamna a lokacin yana buƙata saboda abubuwa da aka yi. Mun gayyace shi wani taro bai zo ba, ya turo mana sako naira miliyan 20. Na ce a mayar mishi da miliyan 20 sa, ba ma buƙata, shi muke so ya zo. Haka ne ko ba haka ba? Sakataren gwamnatinsa da ya zo da kuɗin naira miliyan 20 ya kawo mana gashi, na ce wallahi ba ma so, ka koma ka ce mishi ba mu buƙata kuma zai gamu da mu. Kuma hakan aka yi. Tun daga wannan rana har ya zuwa yau ba mu da aboki kamar sa.
Kuma ba mu taɓa kiransa taro da bai zo ba. Duk wayannan abubuwa yana faruwa. Ba lalle ne mu fito in mun yi wa shugaba Muhammadu Buhari nasiha a kulle daga mu sai shi mu fito mu ce mun mishi nasiha ba. Allah bai da haka ba. Akwai nasiha da ba za mu yi akan mimbari ba. Allah ya sani kuma Allah shaida ne. Muna iya ƙoƙari mu ga cewa mun isar da wannan sako. Amma 'yan siyasa masu tunanin gurɓata kwakwalwar al'umma, irin wannan tasirin, irin wannan faɗa a jin su yanzu matsala ne a wurin su, kar a samu wani musulmi guda ko wasu ƙungiya guda ko wasu al'umma da za su iya gaya muku a ce Allah ya ce annabi ya ce a saurara. A'a, bari yadda za a lalata su ta yadda in sun tashi sun ce qala Allahu qala Rasul, a ce ka ji su. Wani cikin 'yan Najeriya waɗanda ke da alaƙa da addini cewa yi suna jira ne Allah ya kai su wani lokacin da malamai sai sun wuce a Najeriya ana jifa su. Shi ne burinsa. Kenan idan malamai sun lalace irin wannan, wani deputy governor ya kawo ƙara, na karanta a min gari sati da ya gabata. Deputy governor ne a wata jiha cikin jihohin Arewa, ya kawo min ƙaran limaminsa cewa liman kullum ya hau mimbari sai ya yi mishi habaici, duk wa'azin da yake yi da shi yake yi. Nace ya kai ƙasar? Yace wallahi da yake. Shugaba, in zaka ɗauki mataki ka ɗauki mataki. Yace kai haƙuri don Allah kai haƙuri. Nasiha ya ce ya kalli idona ya ce ni barawo ne, ya kalli idona ya ce gwamnoni sun yi kaza, deputy gwamna. Nace ba haka ba ne. Yayi fushi, idon sa ya fito kamar zai. Nace to yanzu ka kaddara limamin ka ne, sai ta Allah ta kasance a kanka a yau sai ka mutu, ko ba za ka mutu ba? Yace zan mutu. Nace yau in Allah ya taɓa rayuwarka a daren yau zuwa safiya, waye zai ma sallar jana'iza? Zai ce a wallahi shi za a nemo fa. Nace to kuma ka san sallar jana'iza yadda take, in yi kabbara Allahu akbar a gawan kai ce ya Allah ka san tsakaninmu da shi, Allah kai mishi kaza, Allah kai mishi kaza. Yace a shugaba wa sulhu kai sulhu. Maluma suna da kima, suna da daraja. Kar ku zubar da darajar maluma. Akwai waɗanda mun sani in abubuwa ya taso a ƙasa, rikici da damuwa da matsaloli in sun faru, wasu abubuwan duk yadda kai baka iya warware da kanka, sai an samu masu kima da darajar da ake kallon su. Ba kuɗi ba ne zai warware maka, ba kuɗi ba ne. Lokacin da aka yi abubuwa iri-iri ba sai mun faɗi ba, akwai abubuwa da matsalolin da muka warware a ƙasan, watakila ba don wannan ba da Allah kaɗai ya san halin da ƙasar yake ciki. Muna addu'a Allah ya karɓa mana, ba zan faɗa ba. ‘Yan uwa, kada ku yadda a ci zarafin malumar, a zubar da mutuncinsu. Idan an zubar da mutuncinsu, to mutuncin waye rage? Wajibi ne mu girmama malamanmu, mu martaba su, mu nuna musu ƙauna, mu nuna musu soyayya. ‘Yan adam ne, suna iya yin kuskure. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana itikafi a masallacinsa, iyalansa suka ziyarci shi, sahabbai suna gefe, yana raka su. Can da ya ga sahabbai sun leƙa sun gashi sun koma baya, sai ya ce wani da wani ku zo, ku zo, ku zo. Ku gani wance ce Hafsa ce matata nake raka, Safiya, Safiya ce nake raka ta. Suka ce ya Rasulullah, ba za mu zarge ka da wannan. Subhanallah. Ya ce a'a, inna shaytana yajri min ibn adam majra dam. Shaytan na iya shiga zuciyar dan adam yana yawo yadda kasan jini yake yawo. Ta yi suke annabi kuma da waye. Malaman na iya ƙoƙari don su kare martabarsu da mutuncinsu, kuma su ma malaman dole ne mu iya ƙoƙari mu abin da zai sa a zarge mu kowane iri mu kauce mishi, a fidda al'umma daga zarge-zarge. Amma kullum idan ka ga zargin ko ka ga wani abu, ka fi kyautata zato, ina zaton alkhairi, ina zaton alkhairi. Zannu bil mu'minina khaira. Hadisi ɗaya kafin wannan hadisi, alqur'ani ya nuna mana yanzu muna masallaci, idan da daren nan da muke ciki gari yake waye, sai da qur'ani ya ba mu labari, afara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-laila sarmadan
قل
aw naharan.
قل أرأيتم إن جعل
Na'am, Qur'ani ya nuna mana yanzu dare muke ciki. Idan daren nan ta shuɗe ta ci gaba da tafiya, gari bai waye ba, haske bai zo ba, waye sai ya kawo garin ya waye? Akwai wanda ya sa? Kaya an tashi yanzu ka koma gida, ka kwanta ka yi bacci. Agogo ƙarfe 5 da wani abu an yi sallan asuba. Karfe 6 rana bata fito ba, 7 rana bata fito ba, 8 rana bata fito ba, 10 rana bata fito ba, 11 rana bata fito ba, 12 rana har yanzu dare. Man ilahun ghairullahi yatikum bidiya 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 afala tasawuna. Haka ne. To gyara.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون.
A gaishe ka yayi. Saboda haka da an shiga cikin wani hali, dare ya faru, ya gari ya ƙi waye. In ka buga garin ku a ce yaya gari ya waye, ce mu ma fa yanzu garin bai waye ba. Ka buga Lagos a ce gari bai waye ba, Kano gari bai waye ba, Adamawa, Gombe, Zamfara, Maiduguri, yaya za a yi? Ina za a je? Masallaci za a ce malamai ku duba mana da Allah cikin littafi an taɓa magana mai kama da irin wannan, in ya faru kuma me za a yi? Haka ne ko ba haka ba? Ƙarshe masallacin za a dawo a cika. Yanzu da an ga eclipse, kisfewar rana ko kisfewar wata, ya ake sallah? Wataƙila wani bai sani ba. Sallan na da bambanci da sauran salloli. Wani sallah ne ake mishi double ruku'u so biyu, ka yi ruku'i ɗaya ka sake wani ruku'i. Sai wannan sallah. Ina za ka gane? Sai a makaranta. Wa zai koya maka wannan? Sai maluma. Ƙarshe za a zo a cika masallaci a ce ku nemo mana malamai. Me Allah ya ce rana ta kira fito. Shi yasa Allah ya ce wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bi.
وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به.
Yawa yaya.
ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.
Idan wani abu na tashin hankali da damuwa ya zo, sai a yi ta ɗaiɗaitawa, ana ta labari, a yi ta yaɗa, kai kaza ya faru. Allah ya ce ba haka ake so ku yi ba. Da za ku dawo da shi ga malumanku da shugabanninku ku ce ga abin da ya faru, da kun samu abin an warware muku matsalan cikin sauƙi. Saboda haka maluma suna da kima, maluma suna da daraja. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce laysa minna man lam yujilla kabirana wa lam yarham saghirana. Baya cikin al'ummarmu, ba al'ummar Annabi Muhammad yake wakilta ba, baya tare da ni inji manzon Allah, wanda duk bai girmama mai girma babban mutum da ke cikin mu. Manya a girmama su, tarbiya ke. Sannan manyan kuma su tausaya wa na ƙasa. Idan aka girmama manya, manya suka tausaya wa na ƙasa, kuma a san hakkoki na maluma. Wa ya'rifu li alimina haqq. Wanda duk bai san wannan ba to bai cikin wannan al'umma. Manzo Allah ya ce mutane guda uku ko huɗu in ka girmama su ka girmama Allah. Duk mutumin da ya fidda farin gashi a musulunci, in ka gan shi ka girmama shi, ka girmama Allah subhanahu wataala. Hadisi ne ingantacce. Duk mutumin da ya haddace Alkur'ani mai girma, in ka gan shi ka girmama shi, ka girmama Allah. Duk mutumin da ka ga shugaba ne yana shugabanci kuma yana adalci, in ka girmama shi ka girmama Allah. Amma ka dubi irin wannan, Allah ya baka amanan mimbarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka tsaya ka dubi dottawa ka ce musu ƴan iska, ka dubi masu farin gashi ka ce musu ƴan iska, kuma kana karanta wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Idan ba mu dawo mun gyara tarbiyyar mu ba, za mu ƙara shiga cikin wani hali. Wajibi ne mu gyara tarbiyya. Al'umma muna bukatan gyara na ainihin wato tarbiyya. Kuma siyasar nan ba za a fasa ba. Ko kuna so ko ba ku so, yin siyasan shine zaman lafiya, kuma dole sai an auna an ga wanne ne ya fi yi. Shi yasa har yanzu ba mu yi wata matsaya ba akan harkar siyasa, cewa muke ku ci gaba da addu'a Allah ya zaba mana wanda ya fi alkhairi. Duk wanda shugabancinsa shine alkhairi ga rayuwarmu da addininmu da zaman lafiyarmu, Allah ka ba mu shi. Wanda duk kasancewa ba alheri ba ne ga addininmu da zaman lafiyarmu da ainihin wato tattalin arzikin Najeriya, ba zai zama alkhairi wurin jagoranci ba, Allah kar ka bashi. Allah ka canja mishi da abin da yafi alkhairi gare shi. Allah ya san ba zai iya ba. Al'ummar musulmi na da bukatan a tsaya a yi ta tunani. Su waɗanda ba musulmi ba suna nan sun kimtsa hankalinsu da tunaninsu, sun shiga cikin damuwa da ɗimuwa, ana nan ana ƙulle-ƙulle iri-iri. Amma mu yanzu ƙoƙarin haɗa gaba tsakanin musulmi da musulmi don a ƙara raba kan al'umma, a fara lalata da cin mutunci da cin zarafin musulmi. Kuma abin damuwan shine wasu ne daga cikin al'ummar musulmi kuma ke ƙoƙarin ƙulla sharri ga maluman musulmi, yayin da wayanda ba musulmi ba suke ainihin girmama malumansu. To ku saurara, malamai sun ce duk wanda ya ci naman malamai guba ya ci. Kafin ya mutu sai Allah ya kashe ainihin wato zuciyarsa, sai ya raba shi da imani. Kowane irin laifi kai wa Allah, Allah yakan jinkirta har zuwa yin kiyama. Amma in kace maluma ka sa gaba, domin yanzu littafin Allah kake so a walakanta. Mai ƙoƙarin sukan malami ko zagin malami, ƙarshe sai ya hada da Qur'ani ko da hadisin ya zaga. Ya kamata mu gyara wannan, ya kamata mu ji tsoron Allah. Wani mutum, wani tsohon gwamna a Najeriya, ya kalli idonmu ya ce wallahi mun tara kuɗi muna jira sai mun keta ƙungiyar kunnan guda biyu, sai mun ɗibi rabonmu, kuma sai mun ga yadda za mu yi mu san yadda za a ba da kuɗi, in kun yi magana makar a saurare ku. Muka ce to abin da kake so kamar Allah ya maka. Kuma cikin wasa yake faɗi. Allah jikar Imam Ikara. Fallashashe wanda aka yi warwasu al'umma na shine wanda zai zoron tashin kiyama, sallah ta yi kyau, azumi ya yi kyau, zakka ya yi kyau, ya yi aikin ibada mai kyau. Amma kun san ran tashin kiyama yawma la yanfa'u malun
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
yaya Kar ka yi tsammani ka ci dukiyar mutum a duniya, a lahira za ce to ga kuɗin. Kar ka yi tsammani ka zauna ka zagi wani ka ci mutuncinsa, a lahira ce a to ya rama. A'a, annabi ya ce a'a, sallan da ka zo da shi da zakkanka da azuminka da ibadanka sai an tattaro a nuna ma gashi nan an yi maka awon skeli yayi kyau, yanzu je ka aljanna. Sai masu bin bashi ce ya Allah muna bin sa bashi. Da shi aka zauna aka ringa zagi, aka ci mutunci na, aka walakanta ni, aka min ƙarya, aka min kaza. A to shikenan, to ka biya shi. Ya Allah to da me zan biya shi? Da sallah. Sai a ɗauki sallan ka sai a bashi. Wannan ya zo ya ce ya Allah da shi aka da baki aka zubda jini na, ina son a biya ni ya Allah. Sai a ce to da me za a biya? Da azumin sa, a ɗauki azumin a bayar. Wannan ya ce ya Allah ni ko zagi na ya ringa yi, wannan ya ce ya ci mutunci na, wannan ya ce ya yi kaza. Sai a ɗauki sallan da azumin da zakan a rabar mutane. Sai ya waye gari yanzu account ɗinsa ya zama empty. Sai wasu su ya Allah mu kuma muna bin sa bashi. Sai a ce sallah ya kare, azumi ya kare, zakka an rabar gaba ɗaya bai da komai. Sai ce to ya Allah ai mu muna da zunubi. Sai a ce to a ɗebo zunubin su a zuba mishi, a ɗebo zunubi a zuba mishi. Wannan shine fallashashe a yin tashin kiyama. Allah ka saba mu ba. Yana cikin wanda za a ce khuzuhu fagullu.
خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70
Sai yaya? Sai yaya?
Wai me yayi alaramma?
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم.
Da ya imani da Allah, da ya kiyaye hakokin mutane, ko dai shi ko mai kama da shi, abin da za a bi shi kenan. Saboda haka Allah ka kiyashe mu. Wajibi ne wanda duk kasan kana cin mutuncinsa ka nemi ya yafe ma. Akwai wanda kuma in ka zo neman yafiya tun a nan duniya ya ce wallahi sai an yi tashin hankali. To irin wannan ka koma gefe ka ce ya Allah ka gafartawa ne, kai ta nema mishi gafara. In kana nema mishi gafara sai Allah ya gafarta mishi kuma ya gafarta maka. Saboda haka yan uwa, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana. Wannan lecture da aka yi mana, Allah ya sa ya zamanto sanadiyar gyara abubuwa. Daga yanzu duk wanda ya kawo wani labari a bincika. Duk wanda yake ƙoƙari ya ci mutuncin malaman mu, mu yi ƙoƙari mu nuna mishi shine mara mutunci. Tsare mutuncin maluma tsare mutunci ne na addini. Saboda inda da akwai wani bawa cikin bayin Allah a bayan ƙasa da zai iya samun wani martaba na daraja, a ce zai iya gado na annabawa, to ai malamai ne. Annabawa ba su bar gado na dukiya ba, ba su bar gado na kuɗi ba, abin da suka bar gado na mai ilimi. Duk wanda ya gaji wannan hanya ya ɗauki hanya na annabawa. Sai dai su ma har yanzu malamai muna ba su haƙuri, su zamanto masu haƙuri. In an musu wauta su yi haƙuri. In an yi haƙuri, an yi haƙuri, Allah zai ba da lada. Idan an yi haƙurin kuma wani ya yi ganganci ko ya nuna zai yi abin da zai sa a raina mutane, to a nan haƙuri baya magani. Sai a ɗauki mataki don a nuna mishi bai isa ba, saboda kar a buɗe ƙofan ɓarna ya shiga ciki. Ina fata an gane. Wasu abubuwa da yawa ai an yi ta haƙuri, kowa ya sani, amma akwai abin da ba za mu yi haƙurin ba saboda ya zamanto karantar. Allah ya taimake mu ya sanya albarka. Allah ya muku albarka baki ɗaya. Allah ya ƙara sanya mana albarka. Kun bani sha'awa irin yadda sanarwa ɗan lokaci kankani aka yi, amma gashi an cika masallaci, kuma muna fata ku zamanto cikakkun jakadu na Ahlus sunna wal jama'a. Allah madaukakin sarki ya muku albarka, ya mana albarka, ya ba mu zaman lafiya. Kuma har yanzu na jan hankali mu koma mu ci gaba da addu'a. Har yanzu akwai lokaci na zaɓe da saura. Lokaci na zuwa abubuwa na ƙara bayyana, lokaci na zuwa abubuwa na ƙara bayyana. Ƙarshe in lokaci ya kusa sai mu haɗu mu shawara, mu ce a irin tafiyan yanzu wane ne muke ganin alheri ne in aka goyi bayansa zai ci zaɓe a Najeriya, waye cin zaɓensa zai zama to alkhairi ga musulunci da musulmai. To daga nan sai mu dogara ga Allah, mu ce ga fahimtar mu, ya Allah kar kama mu in mun kuskure, ijtihadi ne. Dama duk wanda ya ijtihadi a musulunci in ya dace ana bashi lada biyu, in ya kuskure ma sai ya samu lada ɗaya. Saboda haka za mu yi ijtihadi a fahimtar mu ga fahimtar mu ga abin da za mu yi. Daga nan kuma sai mu dogara ga Allah. Fa iza azamta fatawakkal ala Allah, inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Saboda haka muna fatan kafin lokacin ku taya mu da addu'a, mu taya kanmu da addu'a. Allah kai mana zabi, ka ba mu zaɓaɓɓu, kamar yadda manzo Allah ya ce khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum. Zaɓaɓɓun shugabanninku su ne wanda kuna ƙaunarsu, su ma suna ƙaunarku, kuna yi musu addu'a, su ma suna muku addu'a. Allah ka ba mu irinsu, Allah ka ba mu irinsu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin.